Wallahi manzon Allah ya ce da Allah zai buɗe muku awa ɗaya, awa ɗaya ya buɗa muku ku ga halin waɗanda suke cikin kabari, wanda suke cikin kabari, a buɗe muku kabarin ku ga awa ɗaya, ya ce da wallahi ba za ku sake bacci ba saboda tashin hankalin da yake cikin kabari. Malam, ka kyautata aiki, wallahi ka tsaya ka kyautata aiki, ka gyara alaƙarka da Allah. Duk wani abin da zai jawo azabar kabari kai nesa da shi. Bala'in da ke cikin kabari ya wuce da duk ake tsammani. Yace da Allah kuma zai buɗe hijabin da ya sa a kunnuwanku, ba kwa jin ƙara da ihu da ake a cikin kabari. Yace da zai buɗe muku awa ɗaya ku ji abin da ƙara da ihu na mutane da suke sha, da ihu da bala'i da suke sha a cikin kabari, da da wuya kunnuwanku su dawo su sake aiki saboda bala'in ƙara da ihu da kururuwa. Wahum yasarikhuna fiha, Qur'ani ya ce suna ihu, suna sowa, suna hargowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu. Yace to.